Salamu alaikum masu kallon mu, masu sauraron mu. Yau ma game da jarumi, kun san shi daga gani za ku ce la tashar DZ Hausa TV, baƙonmu na yau kenan. To za ku ji tambayoyin da za a yi masa, sannan za ku ji amsa daga bakinsa. Wannan shiri mai suna Daga Kannywood, shiri mai farin jini, shirin DZ Hausa TV su ne suka ɗauki nauyin kawo muku wannan shahararren shiri. To jarumin mu, muni maka baka da shigowa shiri mai farin jini mai suna Daga Kannywood, shirin DZ Hausa TV. Muna da tambayoyi daga 1 zuwa 1000 malala gashin tinkiya, da fatan dai ka tanadi amsoshinsu.
Na tanada kuma ina daidai da duk abin da za a tambaye ni, insha Allah.
Za ka ba da amsarsu?
Zan ba da amsarsu.
To da farko za ka faɗi sunanka, bacin ka faɗi sunanka sannan za ka faɗi takaitaccen tarihin rayuwarka.
To alhamdulillahi, sunana Adamu, wanda aka fi sani da Adam B Zango Jigawa. An haife ni a garin Dutse.
Eh, Jigawa kenan.
Eh, Jigawa Dutse ba. Sannan na yi makaranta firamare ɗina a Fagoji, na yi secondary school ɗina a Commercial, Takur Commercial. Duk a cikin Dutse kenan.
A cikin garin Dutse kenan.
Yawwa.
To daga nan fa?
Na yi makaranta, na yi diploma a nan Polytechnic Dutse Jigawa.
Ka ce gaba ɗaya kai komai da komai karatunka a Jigawa ka ƙarƙare sa.
Ai dole in karkare shi a Jigawa saboda ni haifaffen Jigawa ne kuma ina alfahari da ita.
Gaskiya ne.
Yawwa.
To daga nan kuma kawai sai ka yanke shawara bari tsindim kawai ka shigo mai ɗungurungun a zo a yi digirgir a masana'antar Kannywood kenan.
To ai ni tun kafin ma a ce, tun ina secondary school nake harkar Hausa Fim.
Fim.
Dan ko a makarantar mu ma ina ɗaya daga cikin Yawwa, na club ɗin na da ake haɗawa na drama a secondary school.
Jarumai kenan.
To alhamdulillah, tun daga nan na fara har na zo matsayin da aka ɗan fara ɗora min kamara. Tun muna ɗan abu na daɓe, muna ɗan dai haka dai, to har Allah ya kawo mu wannan matsayin.
Ka ce dai ka daɗe kenan a masana'antar Kannywood ana gumurzu kenan.
Gaskiya na daɗe, don aƙalla ba a kasara ba yanzu na kai shekara kusan 10 a cikin harkar To ka san ita ɗaukaka ta Allah ce.
fim. Gaskiya ne.
Duk abubuwan da mutum yake ta yi tun da yawa, yanzu gashi nan wanda muka riga su yi ɗin, yanzu gashi nan abubuwan su da suka zo suka fara yi a kwanan nan ɗin, Allah ya ɗaukaka su, an san su. To mu ma alhamdulillah dai yanzu ma mun fara.
Tunda ba inda ba in ka shiga za a ce la ga B Zango ba, ko ba haka ba?
Haka ne, gaskiya ne, alhamdulillah, especially ma a ɓangaren jihata. Duk inda na shiga za a ce ga Adamu B Zango. To wasu guraren ma dai ana yawan bugo min waya saboda a waƙoƙi na mafi yawanci akwai namba ta a kai. Akan yawan bugo min waya muna gaisawa da mutane gaskiya.
To a misali yanzu a shekarar ka 10 sha nawa kenan?
Eh, aƙalla na kai shekara 12 a cikin harkar.
Kana cikin masana'antar Kannywood.
Gaskiya.
To wa'inne nasarori ka samu daga farawarka har zuwa yanzu?
To alhamdulillah, nasarori mun same su da yawa sabida ita harkar nan da ka gani dole akwai gunda idan za ka shiga ta dalilin wannan harkar za a iya barin ka ka shiga. Akwai kuma gunda in ba yin wannan harkar kake ba baka isa ka shige su ba.
To ta sanadiyyar fuska, ka san aka ce fuska har ka tuna min da marigayiya ɗan Kano, Allah ya ji ƙanta da rahama. Ƴarta aka kai makaranta sai aka ƙi karɓa, aka ce lokaci ya ƙure. Sai ta ce bari ta je da kanta, tana zuwa aka ce a nan da nan aka karɓi ƴar nan tata.
Ai shine kaga
Tana dawowa sai take ba mu labari cewa a fuska an ci arzikin fuska.
To ka gani, to shine duk irin wannan abubuwan kaga shi ma nasara ce.
Gaskiya ne.
Inda misali kaga yanzu ba a santa ba, da ta je gurin ba wanda zai sake sauraron ta.
Wallahi ba, gaskiya ne.
Kaga wannan ma wani abu ne da yake zan iya cewa shi ma nasara ce idan har Allah ya ɗaukaka ka a cikin harkar Hausa fim.
Gaskiya ne.
Yawwa, sannan shi harkar Hausa fim mutane da yawa suna ɗaukarsa ta fanni daban-daban. Wasu suna ɗaukarsa ta ɓangaren Iskanci ne kawai, in ɗanka ka bari ya shiga cikin Hausa fim ya zama ɗan iska. Bayan kuma 'yan iskan su suka fi yawa a cikin layuka da cikin unguwanni.
Unguwa. Gaskiya ne.
Mu da muka fito muka zo muke Yawwa, mu ne nan iskancin namu ya fi fitowa fili a yadda suka fassara.
Harkar nema. Saboda ka san meye bambancin iskancin nema? Misali, wanda fuskarsa ba a san shi ba, duniya ba ta san shi ba, zai iskancinsa lami lafiya.
Yawwa, San ransa.
Amma aka ce yau wannan celebrity ne a masana'antar Kannywood yake yana yi, zaka ga yanzu abubuwa suna yaɗa midiya.
Yawwa, to za ka ga abubuwa suna ta yaɗuwa. Yanzu kaga irin abubuwan da yake ta faruwa kenan. Yanzu abubuwan da yake ta faruwa yanzu da ake ta a ɗauko bidiyon waccar a ɗora, a ɗauko bidiyon waccar a ɗora, ba har so suke su kalla.
Kuma su mutane har son kallon wannan bidiyo suke yi.
Kuma kaga an rage mata hakki.
Ni fa yanzu mutane suka kira ni a waya, musamman daga WhatsApp ma, su ce min da Allah bidiyon Safara'u muke nema ko a bidiyon Maryam Bas muke nema. Duk wanda ya min wannan magana ba na ƙara ma magana a WhatsApp ɗin.
To ai already ka riga ka san mutuncin abin, kai yar uwarka ce, tunda kai ma mutum yana cikin harkar babu yanda za a yi.
Gaskiya ne. Ko ya aka zage ta fa da ni, ni kaina da ni ake.
To ka gani?
Kuma ba zan taɓa jin daɗin abin nan ba.
To shine abun, dukka mu tsintsiya ne maɗaurin ki ɗaya.
Gaskiya ne, kanmu a ɗaya ke mu 'yan masana'antar Kannywood.
Yawwa, yawwa, duk inda ka ji wata ɓaraka ta fito daga harkar ɓangaren industry, dole kai ma za ka yi taka tsantsan, sannan kai ma za ka ji ciwo, sabida dole kai ma wata ran abu ya faru a kanka ba za ka ji daɗi ba.
Gaskiya ne. Wallahi haka ne.
Yawwa.
Musamman mu jarumai da ƙiris ake jira. A ji wani ibtila'i ya faɗa maka a ji daɗin riri riri ri da Rarara.
Ƙiris ake jira ya faɗa maka yaɗa shi. Sabida akwai abubuwan da suna nan barkatai da yawa, ba ruwan kowa da su, bai dame su ba.
Wallahi gaskiya ne.
To shine.
To yanzu kaga mun saki layi ma mun tafi wani layin, amma duk a cikin aiki ne.
Gaskiya ne.
To yanzu misali, Malam B Zango, adadin fina-finanka tare da waƙoƙinka za su kai guda nawa?
Gaskiya ne. Fina-finai na aƙalla za su kai guda 10.
Fina-finan da kai.
Wanda kuma na ɗauka na yi ɗauki nauyinsa da kaina gaskiya shine nan guda biyu ne.
Ka ce ka ɗan taɓa producing kenan.
Yawwa, na taɓa producing.
Eh. To waƙoƙinka aƙalla ba a ƙasar ba za su kai guda nawa? A'a, shin kana audio ɗin waƙan ne ko a iya bidiyon kake hawa? Bidiyon da ka za su kai kimanin guda nawa kenan?
Bidiyon da na yi za su kai kimanin guda 22 haka.
To kana yin audio ɗin waƙan ne ko a iya bidiyon kake hawa?
Gaskiya iya bidiyo nake hawa, shi ma kuma ba ni nake yin waƙar ba gaskiya.
Eh, bidiyon dai kake hawa.
Yawwa, gyaɗa nake.
To wane babban mawaƙi ne ka hau waƙarsa?
Akwai Hussainin Danko,
Ka hau waƙoƙinsa kenan.
na hau waƙoƙinsa A Zuba Mu Gani.
Eh.
Sannan akwai Ahmad M Sadiq.
Eh, kaga shi ma ai babban mawaƙi ne.
Yawwa, shi ma na hau waƙoƙinsa guda biyu, akwai Madubi, akwai Na Ci Karo.
Eh, to da wace jaruma ka hau wannan aikin ma?
Sannan akwai Abdul D1.
Ok, shi ma ka yi ta Abdul kenan.
Yawwa, shi ma yanzu ya yi min, amma dai suna kan hanya, mai suna Ruwan Ido.
Ok, ba a sake su ba ko aikin ne ba kai ba?
Ba yawwa, na saki, na yi guda ɗaya, saura guda ɗaya yanzu suna kan hanya ita ma. Na yi guda biyu, saura guda ɗaya tana kan hanya.
Ok, su nasa ma guda uku ne kenan.
Akwai eh, akwai Ruwan Ido, akwai So Kenan.
Eh.
Yawwa.
Da wane jarumi kake ka fiye yin aikinka a mata, ko kuma wane jarumi ne ka fi so a mata, sannan ka gaya mana wanda ka fi so a maza?
Gaskiya ne, jaruma ta ita ma tana nan ana gwagwarmaya da ita a ciki. Ta daɗe a ciki kuma Allah dai bai kawo ɗaukakar ta ba, amma dai alhamdulillah yanzu tana da 'yan fina-finanta masu dama a ƙasa kuma an san ta.
Eh. Eh.
Ita ce Hafsat Adam.
‘Yar ficika kenan.
'Yar ficika.
Gaskiya ne.
Sannan akwai sauran dai jarumai ga su nan. Akwai Jamila Gwaska.
Eh.